Don haka wannan babban alheri ne suka ɗauka suka kawo mana a nan anguwa. Ba mamaki ma mu ji wani abun da ba mu taɓa ji ba, ko kuma mu ji abun da ne muka ji muka manta su tunatar mana. Don haka mu yi haƙuri mu saurara me suka zo mana da shi. Allah ya sa ya amfane mu, ya amfane ‘ya'yanmu da zuriyarmu. Allah Ubangiji ya haɗa kawunanmu, Allah ya ɗaga musulunci a kan kafirci. Assalamu alaikum.
A samahatu Imam, Allah saka da alkhairi. Mun ji gwalagwalan maganganu daga bakinku. Kun karanto mana hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma Allah Ubangiji ya sa mu yi aiki da shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu ikon yin aiki da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله وأصحابه وأنصاره ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. A ‘yan uwa musulmai da muka samu a wannan masallaci namu, ina ma kowa gaisuwa ta addinin musulunci da ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan haka muna ƙara jinjinawa da ban girma zuwa ga shi Imam da kuma sauran iyayenmu, kama daga ladan da kowa da kowa da wanda ba sai na kama sunansa ba. Kamar yadda sai Awal sakatare ya yi bayani ɗazu, a tun wancan satin wannan ƙungiya tamu ta so ta zo ta gabatar da ziyara a wannan masallaci, kuma sai zama abun ya zo daidai da zikirin Juma'a na Tijjaniya da wanda muke fara gabatarwa. Alhamdulillahi, ina ga zai zama wannan shine zuwa na biyu ko a wannan masallaci. Wannan ƙungiya tamu mai suna Qa'idatul Muhabba a ƙarƙashin jagorancin Farfesa Ibrahim Ahmad Maqari, radiyallahu anhu, wannan shine zuwa na biyu a wannan masallaci, wanda kuma za mu yi tuni, domin na san a zuwan farko duk da ba da ni aka zo ba, amma na sani, na san da aka zo an ɗan yi wa mutane taudihi kaɗan akan manufofin wannan ƙungiya a lokacin da aka yi ta'asis nata. To daga wancan lokaci zuwa yanzu, alhamdulillahi, a shukuran la fakhran, wannan ƙungiya a cikin ƙungiyoyi da muka kafa a garuruwan nan, a garin nan, wanda suke da alaƙa da addinin musulunci, ko in ce na addinin musulunci, a sani na dai ni, a nawa sani ni ban san wata ƙungiya wadda ta yi aiki gadan-gadan irin wannan ƙungiya ba. Domin wannan ƙungiya an kafa ta da manufofi masu ɗimbin yawa. Manufofinta kuma babba daga ciki shine yaɗa alkhairi da kuma wayar da kan matasa wajen aikata alkhairi. Domin da yawa daga cikinmu akwai abubuwa da ke damunmu. Mutum wai yana jiran sai an ce ya yi kaza zai yi. Yana jiran sai an ce, yanzu da zuwa nan da muka sallame aka ce ana neman taimakon man janareto. Kaga ya kamata a ce wayewan mu addinin musulunci a ce mun wuce wajen, ba ma sai an nemi taimako ba za mu bayar. To wannan da kaɗan daga cikin ayyukan da irin wannan ƙungiya take kenan, wanda ake wayarwa matasa kai su gane cewa fa shi ai aiki na alkhairi da Ubangiji ya ce, ya ayyuhal ladina amanu sujudu, ya ayyuhal ladina amanu sujudu warka'u wa'budu rabbakum waf'alul khayra ɗin nan, waf'alul khayra ɗin nan la'allakum tuflihun. To a kowanne nau'i muka tsinci kanmu a wannan a hali na rayuwa, muna da damar aikata alkhairi. Yanzu daga cikin alkhairai da wannan ƙungiya ta yi, za ka samu marayu kaɗai, marayu wanda ba su da galifu, ta ɗauki ya kai mutum 40 alal aƙalli wanda take biya musu nauyin karatunsu. Kuma tana nan tana ci gaba da wannan aiki, ba a san iya inda za ta tsaya ba. Marayu kaɗai. Yayin da mu ko a wani yankin mu, idan muka ga marayu sai dai mu ce Allah sarki, Allah ji kai, Allah ji kan wane, mu girgiza kai. To shi kenan har kawai za mu faɗa mu yi shiru. Ni da kai lokacin da muka ga ɗan wane muka ce Allah ji kan wane, yanzu da wane yana nan ba zai zama haka ba. Mu ma wata ran haka za a gaya mana. To saboda haka ashe kenan dukkanin aikin alkhairi, fastabiqu ila alkhairat.
Da ai gaggawa zuwa ga aikata alkhairi. Sannan a wannan sallar da hannuna ne, da hannuna marayu ta gefe na, wanda ƙungiya ta ɗauki a turamin zani manya masu kyau ta bayar na basu, ya kai mutum takwas ko Abu Hafiz, ya kai mutum takwas wanda aka musu ɗinkin sallah, wanda da ba dan wannan ƙungiyar ba, wa'annan dai wa'anda ne dai na bawa, billahi azim, ba dan wannan ƙungiyar ba sai dai su ga sabon kaya a wajen yaran mutane. Saboda yanzu mun tsinci kanmu a wani hali wanda shi maraya in kaga an riƙe shi, ko dai baban shi ya mutu ya bar sa da kuɗi, ya bar kuɗinsa, to mai tsoron Allah shi ne zai riƙe shi, bai ci kuɗin ba, sai ya riƙe shi da kuɗin shi. Wanda ko babansa ya mutu ya bar sa ba bai bar komai a tattare da shi ba, shikenan. To kar in ta cika mu da surutu, wannan na dan mana tarif ne na ƙungiya, kaɗan daga cikin ayyukan da take yi. Sannan kuma tana yawo kamar yadda muke ziyarce-ziyarce a masallaci, a kowanne masallaci duk Juma'a muna zuwa masallatai daban-daban, muna samun maudu'i guda ɗaya wanda za mu ke tattaunawa a kan shi, muke karanta wa mutane abinda wannan maudu'in ɗin ya kunsa. Sati 3 baya ko 4, maudu'in da muke tattaunawa a kai, a duk da akwai maudu'ai da yawa wanda suka gabata, wanda su sai Malam Zubairu a su ne suka tattauna a kansu, da su aka ramakallahu, duka dai mun gaggani har aka zagayo daurin ya zagayo kaina. Abin da muka tattauna a kai, mun tattauna a kan waƙafi. Idan ba na manta ba, a da muka tattauna a kan waƙafi a masallacin su yaya babba can wajen shaguna a sai ido ɗin nan. Bayan mun tattauna akan waƙafi, akwai wani babban mutum a gari, ban san in faɗi sunan shi, daga baya ya kira ni ya ce mini, "Wane, wallahi azim na jima ban ji abun da ya min daɗi irin wannan abun ba." Saboda wannan abun alkhairi ma kana son kai, amma sai ka rasa yaya za ka yi, ya ta wani hanya za ka aiwatar da shi. To saboda haka wannan shine kaɗan daga cikin manufofinmu. Yanzu ko sai wannan sati sai aka ce mana akwai maudu'in da aka canja mana a wanda za mu ci gaba da tattaunawa a kai, shine maudu'inmu muhimmancin fili ko a mahanga ta addinin Musulunci da kuma mahanga ta rayuwa. Wannan shi ne maudu'in da za mu tattauna a kai, wanda dama da mun zo wancan satin da shi ne za mu yi magana a kai. To Allah Tabaraka wa Ta'ala kuma sai kaddara sai yau ne. To alhamdulillahi, dukka wanda yake nan wajen na tabbata kowa in aka ba shi speaker zai iya yin duk abinda zai iya faɗin a duk abin da za mu faɗa, sai dai ma fiye da abin da muka faɗa. Saboda haka amma muna yi ne a gaban malamanmu, ba dan wai a'a mun kai su sani ba ko dan mun fi su ba, a'a, muna yi ne imtithalan li awamirihi, da izinin su muke yi. Saboda haka idan an ji mun faɗi abin da muka dace a cikin maudu'in da za mu tattauna a kai, wannan daga wajen su ne. Idan an ji mun kuskure kuma daga wajen mu ne, dama lasna ahlan lidhalik. Saboda haka a wannan maudu'in namu sai mu ɗan istinbadin shi a ƙarƙashin wani hadisi wanda Alhaisami yake kawo a cikin Majma'uz Zawa'id, Al-Bazzar shi ma ya kawo shi a cikin Musnad nashi, sannan Ibn Rajab Al-Hanbali ya kawo shi shi ma a cikin sharhin Jami'ul, sharhin Arba'un Hadis, Jami'ul Ulum wal Hikam. Sannan Imam Ahmad ibn Hanbali a cikin Musnad nashi shi ma ya kawo hadisin. To zan karanta mana shi wannan hadisin, mu dan istinbadin wannan abun a ciki, mu dan tattauna a kai, a kafin kuma zuwa wani satin Allah ya kai mu, malamin da zai tattauna akan maudu'in sai ya research sosai a kai. Wannan hadisi shine manzo Allah sallallahu alaihi yake magana a kai. Dukkanin kusan hadisin wanda manzo Allah sallallahu alaihi yake magana a kai akan imatatul adha sadaqa.
Wato gusar da kazanta a waje sadaka ce. A wani riwaya na Al-Bazzar yana magana, yana cewa inha'ukal qazra an tariqi salatu, gusar da kazanta akan hanya ma idan kai ɗaya yake da kai sallah. A ɗayan can kuma ya ce ɗaya yake da kai sadaka. To a nan ba wai kallon lafazin hadisin za mu yi ba, faɗaɗa bincike, faɗaɗa tunani za mu yi a cikin hadisin. Idan har ya zama cewa idan ka kusar da kazanta akan hanya kana da ladan wanda ya sallah ko ladan wanda ya sadaka, to yaya ni da kai idan muka haɗa kai muka kalli anguwarmu menene matsalolinta, muka tashi kai da fata wajen gyara ta, yaya mene sakamakon mu? Idan har ya zama cewa wanda ya yi wannan abubuwan yana da wannan ladar da ke, to yaya ni da kai da wane da wane idan muka ga masallacinmu yana da damuwa kaza, muka yi wani kwamiti muka tashi kai da fata sai da muka magance wannan matsalar, me matsayinmu? Ana fahimta? Koko a matsaloli da muke fama da su yanzu a unguwanni, sai kaga masallaci a unguwa ya zama musalla. Muna kallo masallaci ne fa, amma ya zama musalla. An san musalla ai ya zama kamar wajen idi. Ka san shi wajen idi shi ne in an je aka yi bana sai kuma baɗi ko? To wa zai damu da gyarawa? To kaga sai an samu dole rijalai wanda za su tsaya kai da fata wajen a bin dukkanin kowace hanya na aga an magance irin wannan matsala da muke tsintar kanmu a ciki. Ko kaga matasa sun bullo a anguwa, kawai sun kawo wani abu wanda sai ka rasa ina aka ba aka same shi. Wannan shi ma duk yana cikin wannan maudu'in, domin yana a cikin society da kake rayuwa ne, kuma ya zama dole a kan mu aikin da Allah ya bamu yana cikin waf'alul khaira, dole mu tashi mu gyara. Kamar yanzu ɗazu ina jin Bala Awwal yana magana akan matsalolin da ya doso mu yanzu a wannan angon ko a wasu matasa da suka bullo, wai su yan hakika ne, wai hada ma majalisin sallah za su yi ko? Ka duba ka gani ba, sai ka rasa ta ina suka ɗauki wannan abu. Wallahi haushin wannan abun har ya hana ni yin research akan maudu'in da zan tattauna akai tun daga wancan juma'a har zuwa yanzu. Mala wala yana gaya ni muna ta zama wani hanyoyi za mu bi don Allah don annabi mu magance wannan matsalar a unguwarmu, kar ta yi na so ta yi ambaliya ta fi wani anguwa. Ka duba ka irin wannan abu. Wayanda suka tashi haikan suka wargaza abu suka hana, sai suka koma suna musu raddi, suna cewa wai ba sa son Shehu Ibrahim. Yanzu kai da kake hakika, kai kana da bakin cewa kai masoyin Shehu Ibrahim ne. Shehu Ibrahim ya ce fa ushirullah wa ushirukum anni bari'un minka. Shehu Ibrahim ya shaida wa Allah, ya shaida wa duniya shi ya barrantar da kansa daga kanka. Gashi nan muna jin su profesa suna faɗa, manya-manyan malamai suna faɗa, muna karantawa a littattafai duka muna gani. Da ya kamata ‘yan uwa su samu saƙafa a kai, kar a jira a ce wai sai wane da wane ne za su yi. Kowa yana da dama wadda Allah ya bashi wadda zai aikata alkhairi a cikin addinin musulunci. Akwai wani hadisi wanda Manzala sallama yake magana, yake cewa ɗan adam an halicce shi yana da ƙasusuwa a 360 a jikin shi. A wani riwaya yana da gaɓoɓi a 36, amma kowace gaba idan ta motsa wajen aikata alkhairi to tana da ladan sadaka ce. Sadakan nan ne da muke jin Bahaushe yana cewa maganin masifa, kuma hakan ne. A wani riwaya koko yana da ladan sallah. Duka Al-Bazzar ya kawo su a Musnad nashi. Saboda haka ashe lokacin da ka tafi wajen aikata wani abu Na gyara a cikin filinka ko filinku ko wani abu naku wanda kuke da alaƙa da shi, to ka samu wannan abu. Ka samu wannan abu. Saboda haka ya wajaba kuma ya zama dole, ba ina so al'adab ba ne ga sadatunmu, amma ya wajaba ya zama dole a dukkanin masallatayye a samu wayanda za su ja hankalin matasa a rinka karanta littattafai na su Shehu irin su Sa'adatul Anami da sauransu, kuma a rinka wayar da mutane kamar yadda wannan ƙungiya take, a rinka wayar da kan matasa. Wannan abu wallahi ba ƙaramin abu ba ne. Abinda ƙungiyar nan take aikatawa na alkhairi ne ya wuce duk tunanin mutum. Saboda haka muna kira ga matasa da iyaye, kada wannan tafiyan ta bar mutum a baya. Kullum ina faɗa in muka yi mitin, ina cewa ni ba zan iya kwana sallah ba, ba zan iya azumin nafila ba. To idan ban zo na jona irin wayannan ƙungiyoyin masu aikata alkhairi ba, to me zan yi in aikata alkhairi? Idan ban zo na goyi bayan su ba, muka aikata duk alkhairin da suke aikatawa, to me zan yi wanda zan aikata alkhairi? Saboda haka ƙungiya kofanta yana buɗe, wanda duk yake son ya shiga cikin tafiya wajen aikata alkhairi, to lalle ƙofa ga membobin ƙungiya, ga su Malam Zubairu, ga su Akar Makalla, ga su Abu Hafiz, ga su Malam Abakar, duka ga mu duk muna daga cikin membobin tafiya. Ƙungiya ayyukan da ta sa a gaba shine dukkanin matsala da ta gani a addini ba za ta jira sai wane da wane sun yi ba, za ta tashi haikan ta gyara. Wanda kuma wannan matsalan ita ce muka tsinci kanmu, billahi azim, a cikin wani hali, shi yasa muke samun tabargaza da rushewan abubuwa da yawa. Ana jiran wane yi magana, wai wane yake magana, wane nan ba zai iya rabuwa kashi 10 ba. Saboda haka a taƙaice dai maudu'in mu da za mu tattauna a kai, ni dai yau ban haushi, kuma ina ba Sadatu haƙuri. Akwai sauran malamai, ga su Malam Zubairu, za su ɗan ƙara ma mutanen nan taudihi, mutanen anguwan nan taudihi akan ƙungiyar nan, a ɗan mana taudihi a kai, don saboda na kwaɗaitu da mutanen anguwan nan tamu su ba mu goyon baya akan wannan tafiyan, domin mu ma muna da matsaloli da yawa a anguwan nan. Idan aka ba da goyon baya, tafiyan nan ta yi tafiya, ƙungiya ta yi ƙarfi yadda ya kamata, to kowa alkhairin zai same shi, kowa alkhairin zai same shi. Saboda haka ne zan takaita bayanai na a nan, kuma ina ba wa Sadatu haƙuri. Abin da muka faɗa na daidai, Allah ba mu ikon yin aiki da shi. Ya zama mun yi ji na sami'ina wa ata'ana, ba ji na sami'ina wa asaina ba. Abin da muka kuskure kuma daga waje mu ne, wa ma ubarri'u nafsi innani bashar. Saboda haka wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah saka da
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Alhamdulillah, mun gode wa Allah. Da ba don wurin alheri, idan ka faɗi kalma ɗaya, Allah zai ninninka shi ba. Da ba don haka ba, da abin da babanmu ya faɗa ya wadatar. So shi ma ɗan shehi mu kuma babban malami ya ƙara bayani a kai. So kun ji abin da Imam ya faɗa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙirga mutane guda biyar. So a cikin mutane guda biyar ɗin nan, in mun wadatu da wannan a rayuwa ma shi kenan. So kun san manyan mutane suna dunkula magana, sai ka ankara ka zama mai hankali. Allah yana cewa su Amilu salihati innal ladzina amanu kanat lahum jannatul firdaus. Ima aljanna kake buƙata kenan. So alhamdulillah, ina su da baka ne ko ya ne zan faɗa. In Allah ya zaɓe ka, ya sa ka kai ɗan Tijjaniya ne, wallahi ka fi ƙarfin aljanna da waye da waye da waye duka. Wanda ya sani ya sani. Domin aljanna wani abu ne samunsa mai ɗan sauƙi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka karanta Ayatul Kursi bayan sallan ka, ba abun da zai hana ka shiga aljanna in ba numfashi ba. Mun sani. An ce in ka karanta sayyidul istighfari da safe har yamma, idan dai ka mutu a yini, kai dan aljanna ne. Har kuma in ka karanta da yamma har gari ya waye, kai dan aljanna ne. Amma wa ridwanu ko fatun min Allah akbar ko. So bayin Allah, su Shehu Ibrahim, su Shehu Tijjani, su waye waye, su waye waye duka, Allah ya yarda da kai. Shi ne kawai muradi. Ka zama bawan Allah, Allah ya yarda da kai. Maulana Shehu Dahiru Bauchi yana cewa, idan ka zo yin sallah, in ka ce Allahu Akbar, ka ba wa Allah haƙƙinsa. In ka gama ka ce assalamu alaikum, dukkan musulmai ka ba su haƙƙinsu. In ka ce assalamu alaikum, ka ba wa waɗanda ba musulmai ba haƙƙinsu, shi kenan. Kulhu wa salam zalika wa qul, shi kenan. Su da haka ba muna zuwa kamar yadda ya faɗa, duka iyayenmu ne a nan, kuma duka malamanmu ne, kuma abin da ya sa muke yin magana a gabansu shine su sani wa warisa Sulaimanu Dawuda ko. So ka sani lallai in kai abu mai kyau, bayan ka za ka bar baya mai kyau. So haka ake abun nan, in ba don haka ba, in babanmu ya magana shi kenan. So don haka abun da muke tallata wannan ba wai sabon abu ne kowa ya ba, a tun da akwai shi, farfaɗo da shi ne kawai. Kamar yadda ya faɗa, yana da kyau sosai a matsayinmu na mutanen anguwan nan. Ya kamata a ce mun wuce abun janareto da mai. Ya kamata a ce tun da ana yayin sola ne, ya kamata kowa ya hoɓɓasa ya matse a samu sola a makala, shi kenan an huta da batun mai da waye-waye, sai ne kuma sai wani abu kuma. To irinsa irinsa ne ake wayar da al'umma kai da sauransu. Maybe a hanyar gonanku kowa yana wucewa, in damuna ya zo dai hanya ya yanke, sai dai a nemi wani. So ya za a iya samu a yi ƙwarya-ƙwaryan gada yadda mutane duk wanda ya zo ya samu ya wuce a cikin sauƙi? Ka taimaka, Allah zai baka lada, kuma duk wanda ya wuce ko zagin ka yi, Allah zai baka lada. So irinsa irinsa ne ake ƙoƙarin a ja hankalin ɗan uwa ana yi, amma a ƙara yi. Dama abun da ya kawo mu duniya kenan, aiki. Aiki ne ya kawo mu duniya, su don haka mu yi shi kuma don Allah, ba wai don kwaɗayin wani abu hakan nan ba, ba don kwaɗayin aljanna ba, ba don tsoron wuta ba, ba wai don komai ba, kawai don Allah ya halicce mu, ya zaɓe mu. In ka fara duba ni'iman da Allah ya maka, wallahi ba za ka iya abun nan ba. Sai dai kawai ka ƙara yin godiyan ne kawai. Su don haka ni ma ba zan tsawaita ba. Da wannan zan ce don Allah za mu na zagayawa, kuma muna fatan cikin ɗan uwa in za mu sake fita, mu fita tare dai har duka kowa da kowa ya amsa. Don mun je wurin hakimi, har shi ma ya ce mana insha Allah ya ji daɗi, kuma duk sanda za a tashi yin wani abu a same shi, zai ba da gudunmawarsa. So dama kuma suna iyayen Allah ya wakilce su, inni ja'ilun fil ardi khalifa. Inni ja'ilun fil ardi khalifa, duk inda ka tsinci kanka kai wakilin Allah ne. Ko ma ka sani ko baka sani ba, kai wakilin Allah ne. So me za ka yi? Ka yi abin da Allah ya kamata ka yi, shi kenan. So don haka muna fatan ɗan uwa, kamar yadda shi sai ya faɗa, za a fita a ziyarci ɗan uwa. Don akwai wani babban malami yana faɗa, mulaqatul ikhwan khairun min qira'atil awraq. Ka fita kawai ka ga ɗan uwa Tijjana musulmai kawai ba ƙaramin alkhairi ba ne. Wani in ka ga fiskansa haka kawai, ka shiryu kenan har abada. So don
Su jawabin godiya. Jama'a, a yi haƙuri, dama mu ka san 'yan magana ne. Abu in dai magana ne to ba zai ba mu wahala ba, da ke mu ta nan muka fi ƙoƙari. Amma sai dai maganar mu ɗin ba ilimi a ciki. In ka kula, sun yi bayanai ɗan kaɗan kaɗan. To dama haka ne sha'anin manyan mutane in za su fara abu. Ba ka manta ba, farkon Tijjaniya Youth aka khalifa ya ce mana, ya ce kar ku fara da yawa, ku yi kaɗan, abun kamar shiriri ta haka. To kaga, amma kuma wata rana, yanzu in kuka kula kamar an mana introduction ne na wannan ƙungiya. Ina yin wannan jawabi a matsayin godiya na ziyarar da aka kawo mana. Wayannan bayin Allah ne ina musu kallon mutanen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake magana a kansu, yake cewa inna minan nasi nasan mafatihun lil khair wa maghaliqun lil shar, wa minan nasi nasan mafatihun lil sharri wa maghaliqun lil khair, faduba liman ja'alahu Allahu huwa mafatihul khair. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, wato a cikin mutane akwai jama'an da koyaushe in ka gansu, su ne suke zama mabuɗin dukkan wani alheri, kuma suke zama marufi ko kuma sanadiyyar rufuwan dukkan wani sharri. Ya ce to aljanna ta tabbata ga duk wanda Allah ya sanya shi shine mabuɗin alheri. Yanzu kaga an zo a wasu 'yan mintuna wayanda ba su taka kara sun karya ba, amma sun shigar da kansu cikin mutanen da Allah yake umurta kuma tare da yabonsu, wanda ake kiransu su ne waltakun minkum umma ko yad'una ila alkhair. Wayannan su ne. Kar ka je ka ɗauki zuciyarka ya tafi wani wuri mai nisa, hakan ne. Kuma dama babu abun da yake lalata tafiya kamar wai abu yana nan yana ta ci ma mutane tuwo a ƙwarya. Wai amma ni na yi shiru, kai ka yi shiru, sai shekwa ne kawai zai yi bayani. Ko kuma yanzu kamar ni a Gombe, ni waye zan ce kaza? Ai sai su wane ko gidan su wane. Yanzu kai an ce waye baban auditor, ni tun shekara kusan 20 ko? Ya kai 20 ne. Tun shekara 20 ni auditor ko nake ce mishi. Don lokacin su ne manyan mu a makaranta. Wannan shi amma kawai muke ce mishi. To tun lokacin yanzu an ce sai na nuna baban amma ban san shi ba. Yanzu wannan an ce sai na nuna baban shi, ban san shi ba. Amma duk inda abun Allah yake na alheri zan gan shi kuma zai yi magana. Yanzu kai in banda katsalandan da neman fitina, wai Awwalu, ni fa ɗan direba, amma wai in zo ina magana addini, to magana na ɗin ci baya ne. Kai ma kowaye ne babanka, addinin na Allah ne kuma na kowa ne. Ka zo in ƙawa'idi ka iya, an kira ta ba don an rena ta ba, an fi dubu ba a iya ƙawa'idi ba. Ka zo ka koyar sai ka shiga aljanna. Id bil kalam wafshi salam wa salli bil layl wan nas niyamun tadkhulul jannata bis salam. To cikin id bil kalam ɗin akwai koyar da ƙawa'idi. Ka zo kawai ka tsaya haka kawai ba kai komi ba, addini ya ci gaba ba zai yi ba. To duka wannan kungiye-kungiyen da kake gani, Fitiyanu, Nasaru, Tijjaniya, Tijjaniya Movement, Kafilatul Mahabba, kaza kaza, wa duk kawai don saboda a ƙaura daga inda ake, a je inda ba a iso ba. Yanzu nan in ka kula, dukkanmu, kowa tun da aka haife shi yana yaro, tun in ka zo masallaci ana kai ku ja baya. Har yau ka san ana zauna, jama'a taimaka janareto ba mai, jama'a taimaka janareto ba mai. Kuma wani abu ne kawai wanda za a ɗora shi a inda ya kamata, a kan wani tsari, kafin baɗi ya wuce wurin. Amma wai me ba za a yi ba. Kuma babu wanda zai tashi ya tsaya ɗin. Me Alfazazi ya ce? Falam ara fi uyubin nasi aiban ka naqasil qadirin ala tamam. Ya ce shi bai taɓa ganin abun da ya zama ma ɗan adam aibi a duniya ba, kamar wannan al'adar na naqasil qadirin. Alƙadirin ɗin wanda zai
Iya abu, amma kawai sai ya mai da kanshi naƙasasse, kuma alhali zai iya abu, kawai sai abun ya lalace haka. Ya ce ba abun da ya cuci ɗan adam ba. Yanzu a nan akwai mahaddata Qur'ani. To ni da kai me yasa ba mu zama mahaddatan ba? Mun yi. Yanzu na akwai wanda ya san kaza, ya san kaza, ya san kaza. Kuma to ni da kai me yasa ba mu sani ba? Haka kawai an ƙi ɗin, an ƙi mu ɗora kanmu a mu zama haka ne. Shikenan. To saboda haka, don Allah, don yanzu haka, so nawa kuka zo masallacin nan? An taɓa samun wannan anguwan nan da ya mana bayani ya ce, "Kai, bayin Allah nan fa, wallahi ni ina ga zan je in yi rajista, duk inda za a je ake zuwa da ni." Kakka ga wai ko da ka shiga ko za a ce ka je ka kama jawabi a wuri kaza. A'a, ai ga su nan. Akwai inda ake laɓewa ka faɗi iya inda ka iya, inda baka iya ba a koya. Duk karambanin nan da kaga muke yawan yi da ni da masu nan da karambani. Duk karambanin nan masana suna nan suna ta jin bullet namu, suna jin guri kaza mun gwabza, guri kaza mun gwabza. To amma dama ai ba mu ce mu gwanaye ba ne. Ƙarshe kawai sai mu ce, "Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimin." Ko kuma a ƙarshe mu ce, me ma manzo Allah ya ce wanda in ka faɗa a ƙarshen maganar ka duk ko da akwai kuskure Allah gafarta maka. Ba shi kenan ba? Wanda kai daidai Allah ya baka daidai, wanda baka yi daidai ba dama ka tuban ma Allah, kai ba wani ba. Kuma kowa da basirar da Allah ya masa. Amma in ka zo kawai a yi sallah a watsi, a yi sallah a watsi, gobe jibi ana ta cin nufin ka haka mutu da haka. To ai sallar ma kanka ne, azumin kanka ne, zakkan kanka ne, ina abun da ka yi ma al'umma? Kai yanzu an ce wani yaƙi ka yi don musulunci yanzu, don Allah sahabbai kam, sahabbai, Allah saka Malam Tukur, ya ce shi ana yawan wasa da kawo tarihin sahabbai. Yanzu sahabbai gwagwarmayan da suka yi kafin musulunci ya zo Afirka ma tukuna. Ha, yanzu in ba su yi gwagwarmayan ba, suka yi sallansu, suka yi azuminsu, suka yi zakkansu, suka yi hajjinsu, suka tsaya, suka tsai da tauhidinsu, ba su yi musulunci ba ne? Amma da sun tsaya iya haka da duk Afirka ba musulmi. To kwata-kwata sahabban guda nawa ne 'yan Afirka? Kuma suka bar Afirkan suka tafi suka je gurinsu. Kaɗan ne 'yan Afirka. Amma suka yi ta yaƙi, suna hikimomi, suna ta zuwa yammacin, har ni da kai da kakanninmu da iyayenmu muka zama musulmai. Akwai ƙabilu sun fi 1000 wanda ba don jajircewan sahabbai ba, da duka ba za mu ji kamshin musulunci ba. Kuma da sun yi musuluncinsu sun rasu sun shiga aljanna. Sun yi iya na kansu, amma ba su yi abun da mu da kai muka samu ba. To ranka daɗe, ka yi ta sallanka, ka yi ta kazanka, iya kai kawai ka yi sallarka in ma tana da kyau fa kenan. Sai ɗan abun da ka ci da iyali. Babu abun da ka taɓuka wanda in ka mutu za a ce wane da iliminka yake amfani. To kana ga wai akwai wani abun kirki ne? Sannan cikin abubuwa uku wanda in ka mutu ma za su yi amfani bayan mutuwanka ɗin, biyun fa ba bulus ba ne. Inqata'a amalu ibni Adama ko iza mata illa salasa. Menene? Ilmun yantafa'u bihi ko ba'da mautihi. To kai malami ne, wa ka karantar? Baka karantar da kowa ba, balle bayan rasuwanka a yi amfani da ilimin sai ya zama a kabarinka kamisho na wannan shiya na wannan ladan yana zuwa. Baka zama malami ba.
Waladun salihun.
Aw waladun ko salihun ladhi yad'u lahu ba'da mautihi. To shi ɗa wanda zai maka addu'a bayan mutuwanka, sannan addu'an ta same ka a kabari, ka bar yaro a layi, baka sa shi a kowane kalan makaranta, baka biya mishi islamiyya, baka sa shi a makarantar hadda ba, baka sa shi a kowane kalan ilimin da in ya girma zai tuna, "Kai, babana ya ɗora ni alheri, bari in mishi addu'a" ba, baka yi wannan ba. To, yanda muke hannu baka hannu ƙwarya, kowa ka haɗu da shi taɗin masara, yaushe muka koshi balle mu yi sadakatin jariya? To ba mu da mafita illa ire-iren waɗannan tafiyan. Ka zo a ɗan taɓuka da kai. Yanzu an yi maganar imatatul aza anit tariq. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya shiga cikin gidan aljanna, ya ce ya ga wani mutum Ya jirkita ta nan, ya kishingiɗa yana wandaƙa. Can an jima ya dawo ta nan yana nuna jin daɗi. Sai annabi ya ce, wai wannan kam, ya tambayi ma'aikatan aljanna, ya ce musu, wai wannan me yayi aka kawo shi aljanna? Aka ce, wallahi wannan ya taɓa ɗauke wata ƙaya ne akan hanya, saboda yana tunanin kar jama'a su taka, saboda wannan Allah ya kawo shi duk shaƙata wannan da ka gani. To ba mu ɗau wannan ibada ba. Kai, ba mu ɗau ma mu sa mutum ya ji daɗi, mu masa kalma mai daɗi ma ibada ba. Saboda haka duka waɗannan ƙananan abubuwa da muka rena su ne wanda Allah yake ɗaukan su da muhimmanci, wanda ko rashin su shi yasa dukkan al'umma ba ma jin daɗi. Ban damu da mene kake ciki ba, kana jin daɗi ko ba ka ji ba ruwa. Ban damu da to ire-iren wayannan su ne wayannan ƙungiyoyi suke kira. Ni dama na ce zan ɗan yi bayani ne don mu ƙara gane tafiyar ƙungiyar. Yanzu dai ka duba, akwai marayu kusan mutum takwas. To fi sabilillahi, su waɗannan in sun yi yanda suka yi, mutum takwas suka samu kayan sallah wanda marayu ne. Kai in kana cikin wata kafa ta wata harkoki, wasu takwas suka samu. Wancan haka, mu nawa ne a masallaci yanzu? Ni da kai sarki, in mun kudura daga yau, yau ne da yin sallah sati ɗaya, mu kudura a ran mu baɗi muna son ni da kai yara guda 10 wanda ba su da uwa ba su da uba su sa kayan sallah. Mu ce daga yau duk ran Juma'a ni da kai za mu aje 200. Wallahi yara 10 na ba su sa kayan sallah. To mene? Taliya kawai da nawa muka ci. Subhanaka Allahumma rabbika wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Ita ce wanda na manta da su. Duk katsalandan da kai ka faɗe ta a ƙarshe, za ka ga Allah ya gafarta maka kurakuran, ya kuma ɗora wanda kai da daɗin sai abin nan. In Allah ya yarda, za mu yi ƙoƙari mu ga mun kasance cikin ƙungiyar da abubuwan da muke ciki ne sun yi yawa. Kar abu ya zo ya zama ƙarya, an shiga kaza, an shiga kaza. Saboda haka za mu yi ji daɗin haka insha Allah. Kuma Imam, muna alfahari da yadda kuke ba da time, don har zai tafi zikirin Juma'a na Sabon Layi. Na ce masa za a yi baƙi, kuma shi ne liman, bai kamata a ce baya nan ba. Sai ya ce to Malam Ibrahim Zakir ya wakilci can. To saboda haka, amma zan miƙa abin magana zuwa ga Imam. Duk da ina wajen ƙungiya, to Allah zan ba da abu guda ɗaya, in an je mitin a sa shi a ajanda. Muna roƙon, don na ɗan ji yanayin yadda ƙungiyar take tafiya a wani wuri, kamar ana kawo topic na maudu waɗanda za a dinga tattaunawa ne daga sama. To don Allah muna roƙo, mu a Gombe yanzu a nan a manyan state, ina ne inda ƙungiyar take da ƙarfi, manyan branch nata? Na san dai Abuja akwai, Kaduna akwai ko? To ko iya su biyun, in ka dubi Kaduna, ka duba haka statistically, ka dubi Abuja, za ka ga damuwan da yake can ba shi ne a Gombe ba. So a roƙa mana ya zama za a iya branching ko da an turo topic. In aka duba topic ɗin, kamar mu a Gombe ba shi ne wato gayan baƙin cikin mu ba. Ya zama to mu ɗauki wani abu wanda shi ne akbar hammin Gombe. Don Allah ƙungiyar nan ta dinga maganganu a kai. Ba wai mun ce waɗanda ake magana a kai ba su yi ba, amma komai akwai table of statistics ko? Sai ya zama akwai wani abun da da shi aka fi yi mana magana a kai kafin mu iso waɗanda. Akwai damuwoyi da yawa waɗanda ba zai yiwu a nan ba, ko da shi malaminmu za mu ɗan gaya masa in kun je mitin zai ɗan faɗa muku.
Gabatar da komai.
Yawwa, to don Allah waɗannan abubuwan babu mai gyara su in ba mu ɗin ba. Saboda haka Imam,
Time in baka ba, malam sai ya gabatar da komai, jawabi a game da
Alhamdulillah. Mun gode, mun gode, mun gode, Allah ya sa muku alkhairi. Allah ya sa muku alkhairi. Akwai abin da dai ya kamata a yi magana a kai, ko kuma ana shafan kansa haka. Aka ƙi abu ne.
Yawwa.
Duk dai a cikin maganganun akwai shi, kowa ya sani. Sai malam Sule ya ɗan taɓa shi kaɗan, shi ma dai ya ɗan shafa kan abun ne sai ya tsallaka. To, wannan abun ba komai ba ne, dukkanmu Allah ya ba mu ‘ya'ya. Kuma ‘ya'yan nan da Allah ya ba mu, dole Allah Wanda yake tafiya wanda ake kallon ‘ya'yanmu a ciki. ‘Ya'yanmu ne a ciki, kuma mu iyaye muna kallo, ba ruwanmu da shi. Wanda dai har malamai sun gane wannan tafiyan nasu halaka ne. Kuma a cikin maganar Malam Sule ya ɗan shafi kan wannan maganar, sai ya ƙi ya yi magana a kai. Don haka wannan mu iyaye in muna kallon ‘ya'yanmu suna abin da suka ga dama, duk addinin da muka yi mu tabbatar ba zai shigar da mu aljanna ba. Ba zai kai mu fadan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Domin ka bar yaronka yana bin wani mutum wanda ne yana nuna masa cewa an ɗauke masa sallah, kar ya yi sallah. Yana bin wani mutum yana ce masa kowane mace, kowace ma ya kamata mutum ya zauna da ita ya lalata.
A kulle ne ka abun nan.
A hakan ana tafiya, muna kallo ‘ya'yanmu suna wannan tafiyan, ba ma magance wannan abu, kuma mun sani ba mu yi ƙoƙarin iya hanawan mu muka hana su ba, ko kuma mun yi ya gagara ba, Allah yana kallon mu. To don haka fa ɗan uwa, wannan maudu'in nasu ma akwai wannan magana a ciki, ba su yi mana magana da yawa a ciki ba a yau ɗin. Amma sun ajiye shi, ba zai jima ba mun buƙace su su ƙara kawo mana ziyara akan wannan abun nan dai da wata ɗaya.
Masha Allah.
In Allah ya gwada mana. Nan da wata ɗaya ya kamata a zo a yi magana akan wannan musamman. Don in ba a yi hakan ba, muna da yara ƙanana wanda ba karatu suka yi ba, ba wani kasuwanci suka yi ba, suna nan zube. In an zo an ce ku zo mu yi waƙa ko ku zo mu yi wani shirme, sai su taru da maza da mata gaba ɗaya. ‘Yan matan wurin za a sa su a wani ɗaki su dinga yin abin da suka yi, har su ce wai za su yi waƙa na kwana zaune, su kwana a wurin. Duk abin da dai Allah ya hana sai su aikata. Mu sani fa mutum in ya aikata zina ɗaya tol, in ba dan marayu da yara ƙanana Allah yake ji tausayin mu ba, zai hana ruwan sama shekara 12. To zina nawa ake yi? Amma wai a ce wai Allah ya halatta zina a yi, kowace mace ma kawai ba na aurenka ba, ba matar wane, ba ƴar wane, duk dai a yi zina da su. To haka Allah bai faɗa ba. Don haka Allah Ubangiji ya nuna mana ranar da waɗannan za su zo su yi mana magana akan wannan. Dama na tuna musu ne akan muna buƙatar magana akan wannan ne. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولمن آمن وأسلم من كل ذنب فاستغفروه يغفر لكم إنه الغفور الرحيم. السلام عليكم.
To, an ji Imam ya roƙa bayan wata ɗaya ya kamata a sake dawowa. Saboda haka jagororin kafila, kun ji abin da Imam ya faɗa, kuma muna nan muna sauraron mu insha